To naji. To shi sa ka koma ka tare a gidan, daga roƙo abinci ka koma ka tare musu a gida. Haka ce yanzu ka zama mai kula kulan 'yan mata, kai kenan kula waccan, kula waccan, kai kenan kula wannan, kula wannan, kula wannan. Ka tare a gidan, tace in ka ɗau mota kana can ƙofar gidansu, idan ma abin suka dafa na wannan na abu, ita yarinya kake aikowa, kai kana can kana tsaye kana jira ta zo ta kawo mata.
To na kin san me na fahimta? An ce dama ciki yana zuwa da wasu abubuwa kamar yadda kika faɗa. To wallahi na Humaira ya haɗa mata da ƙarya da sharri, duk ya tattaru bayan matsalolin take da shi. Yarinya ce fa da muka je muka roƙi abinci a gidansu. Shi kenan dan ta ɗauko ta dafa wainar fulawa ta kawo mata bana nan, da ma yarinyar ta kira ni zan ce kar ta ji. Saboda ina abokina Musa da muke zuwa gurin ki zade da shi.
Na san shi sosai.
To yarsa ce sai suka ƙaura suka zo anguwan nan. Ita ma yar bata san nan ne gidana ba. Saboda haka Humaira sai ta ji ƙanshin abinci a gidansu, na zagaya zan karɓa abinci.